Abdulmajid, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma'ana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na 17. A littafin da ya gabata, littafi na 16, mun dakata ne da inda sai da gari ya haske sannan ya dawo daga masjid. Dare ɗakin sa ya wuce saboda a gaji yake, duk kwanakin suna ta hada-hada, bai ma samu isasshen bacci ba. Kwanciyarsa ke da wuya bacci ya on gaba da shi, shi ma mai cike da mafarkin yan rigimar tasa suna soyewa. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba insha Allah sai mu ɗaura kai tsaye. Nokin ne ya tayar da shi jiki a mace isa tare da tambayan waye. Nihal da ta shaka don sun daɗe ma wurin suna nokin ɗin. Jin muryan yayan nata yasa ta waye tare da faɗin mu ne. Buɗe musu yayi sannan ya ba su hanya. Jiniyo kuwa sai makale shi yayi, shi kuma ya ɗaga shi sama suna dariya. Gaida shi suka yi sannan suka ajiye basket ɗin abincin akan dining suna tambayar Ramla tana ciki. An ki zo don Allah ki zuba min abincin nan ke ma. Ki kawo min ma a ɗakina. Ya ce ma Nihal ɗin yana wucewa tare da Jiniyo. Kai, waye ya gaya miki amarya na baccin safe? Nihal ta ce tana kai mata dundu a bayanta. Bude ido ta yi cike da masifa sai ta ga ba wanda take tunanin ba ne. Dariya suka saka mata Nihal ɗin da Amal. Dan zaro ido ta yi, yaushe kuka zo? Ina za ki sani kuwa, kina nan kina bacci, ke dai kamata a ce ma kina falo kina jiran isowar mu. Amal ta faɗa tana hararanta. Dariya ta yi, kin gafa daga game da bacci ya sore ni, ta ce tana sauke kafafuwanta a ƙasa. Falo suka wuce tana faɗin, me kuka zo nan? Me kuka zo mana da shi ne? Ni breakfast ba ban ma haɗa ba na yi baccin nan. Don yunwa wallahi nake ji sosai. Dining Nihal ta nuna mata tana miƙewa zuwa kicin don ɗauko plate ɗin zuba ma abincin Abdul. Ya ce ta kai masa kada ma ta manta. Gyara zama suka yi a falo tare da jona kayan kallo. Ganin Nihal ta ɗauki hanyar ɗakin Abdul ya sa ta ce, wai ba ni ma kika zuba ma ba? Harara ta ɓalla mata, oke to jira na zo, ta ce tare da wucewa. Dariya Amal ɗin ta ce, anti, bari in zubo miki. Ta miƙe zuwa kicin. Jiniyo ne kaɗai kan sofa yana game da tab ɗin dadinsa don son ina daɗi. Iya toilet, ya ce yana cikin buƙarar Hausar tasa. Ajiye abincin ta yi kan kofi. Kan kofi table nashi tana faɗin, wato ma ba za ka je ma inda ma ɗinka take ba ko? Tana ƙoƙarin ficewa. Ma tana iya, ya faɗa yana ajiye tab ɗin tare da biyo ta baya da gudu-gudu. Ma, ya faɗa da ƙarfi. Ramla da ke zaune tana ɗuri Amal sai dariya take mata. Ajiye abincin ta tana tare da ta ware hannuwa tare da mishi wani murmushi. Son ɗina, ni ɗaya, ta faɗa bayan ma ya shige jikinta ta rungumo shi tare. Iye, yaron ma ya kake? Nan suka zauna suna ta mata tsiya wai ma ba a san amarya da sakin ciki tana ma ɗori ba. Jin su kawai take nan Sadi ma ta iso tare da wasu ƙawayenta suka haɗu sai tsiya suke mata. Wai ta faɗa musu eh didi dan ma kada ma a yi musu ma ba zata ma tunda an yi musu sani ba sani ba. Banza ta yi musu kamar ma bata je su ba. Nan dai suka wuni har ma ƙarfe 6 sannan suka wuce, bayan ma ta cika su ne da kayan makeup da English wears tare da ta ce ma su je su yi ta sakawa, ita kan ma ta yi ritaya a saka wannan kaya. Sannan ta ce Sadi ce ta cuce ta, kuma ma me ya faru ma? Ko ma me ya faru da ita, wallahi tallahi ita ce sila, tunda ita ce ta ɗaura ta a wannan hanya gurguwar shawari da ta bata. Dariya kawai suke mata, ta ce su yi da kyau yana zuwa kansu su ma. Nan dai suka yi sallama da Amal dan ma gobe za su koma. Ba yadda ba ta yi da su ba su bar mata Jiniyo, suka ce a'a Sokoto za a je da shi gobe tare da su Amal. Kuma ma mami ta ce bata ma gama warwarewa ba balle ma ta iya ɗaukar ma rigimarsa. Abdul kuma yana gama karin ya shirya. Ta ƙofar falonsa ya wuce abinsa, ba shi ya dawo ba sai after magarib. Yau ma kazar ya ƙara kawo mata, sai dai fa kowa jin ƙamshi yake, babu mai kula wani. Kowa yana ganin kamar shi wani ne. Washe gari su inna suka zo tare suka yi mata sallama, ta cika su ne da tsaraba su ma. Sati mami ta ɗauka tana aiko musu da abinci, sai da Ramla ta ce ita fa ta daina kawo mata. Ta samu sauƙi za ta iya yi sannan ta daina. Komai tana yi ne a gidan, kama daga gyaran gida da komai, girki da sauran abubuwa, har da ma mai. Mami ta ce ma ta kawo mata, ta ce a'a. Sai dai fa ita fa da mamin, sai dai ita da mai house ɗin ne kowa.
A sama maganarsa ala dole kawai ake yi. Kowa ɗakinsa yake kwana, sai dai kan hakan ma bai hana shi kula duk wani motsinta ba. Duk da zaman babu daɗi suke yi, don ma gaskiya ya yi missing nata the most, kusan ma kullum sai ta kira Amal ta haɗa ta da Jino sun yi waya. Inda hakan ba ƙaramin daɗi yake wa iyayen Zee ɗin ba. Arɗo ma suna waya akai-akai kullum, maganarsa suna lafiya dai koko ta ƙara haƙuri dai na nan zuwa insha Allah. Wasa-wasa har suka yi wata guda da tarewa babu wani ci gaba da zaman su, shi yana so ya ga iya gudun ruwanta ne. Ita ma zaman nasu na damunta don kaɗaici ma babu daɗi, kamar ma ba damar ma a ce wai laulayin nan ci ne kawai kamar gara take fama da shi, amma wallahi ba ta jin daɗin komai. Wayarta da kayan kallo ne abokan hirarta. Ana ta ganin wulaƙanta ta ne Abdul ɗin yayi a nata ɓangaren, saboda ya samu abu ma da yake so daga gare ta, shi yasa ma ya share ta. Bayan ita ce ma ta ɗau zafi ma daga gan shi za ta ma wani ɗaure masa fuska, daga ya shigo gidan za ta dinga ɓata rai, tana ciccin magani, tana yin wasu abubuwa. Amma kuma shi ta ɗaura wa laifi yanzu. Kullum za ta kira mami ko ita ta kira ta, tana tambayanta ba matsala, ta ce mata babu komai. Shi ma abin da yake gaya mata kenan kullum in ta tambaye shi, kuma ko zuwa ta yi ba sa bari ma ta gane komai. Yau kam ya ɗauki niyyar gyara zaman su, don ya fahimci in ya bi ma tata sai su shekara ma ba ruwanta. Shi ko ya gaji da zaman, ga Israkiya da yake son ma bata idan ita da ombon ɗinta. Ɗaure maɗauri rigan baccinta kawai ta yi tana ƙoƙarin sanya gashinta a net ya shigo. Can ciki-ciki ta amsa sallamar kamar yadda ta saba kamar kullum. Ba tare da ta juyo ba, dama normally duk dare zai shigo ya duba ta kawai da ya fice. Zama ya akan sofa yana binta da wani shegen kallo. Ita kan ma sai lamarin gabanta kawai take, hankalinta kwance. Shiru ya ratsa su, babu mai magana na 'yan sakwanni. "Me matsalar ki da zama da ni a yanzu?" Ya jefa mata tambayan. Ba tare da ta juyo ba, "Babu," ta ce in short. Smiling ya ce, "Okay, ba kya ƙaunata ko?" Wannan karon saurin juyowa ta yi tare da kallonsa fuska ɗaure. "Au, ni ce ma bana ƙaunar ka?" "Of course, ba kya sona. Dan da a ce kina sona dan na kusance ki, saboda kawai dai baki tare ba, ba za ki ɗauki zafi haka ba. Har da faɗin ma za ki zubar min da ciki, imagine." Hawaye ta fara cikin ƙunar rai ta fara magana. "Yaya, halin ko in kula da kake nuna min ma ƙauna ne ba? Ko kuwa saboda ka san ni a ƴa mace kafin na tare gidanka? Haka kai ma Anti Zainab ɗin? A gidansu ka je ka fara saninta kafin na aka maka ita?" Dukewa ta yi gurin tana kuka. "Sai ni saboda kawai dai na damu da kai, na je ɗakinka, idan aka yi ma ‘yarka haka za ka ce so ne?" Duk ya biya rikice ganin yadda ma take kuka akan wannan abun da bai ma isa a yi faɗa akan shi ba. Me a ciki? Tashi ya taka zuwa inda take tare da miƙar da ita tsaye, ya haɗa ta da ƙirjinsa. Tura shi ta fara yi. Ƙara riƙe ta yi, san ma baya son ma kukan nata, kuma ma ya shirya ɗaukan duk laifin da za ta ɗora mishi a kansa. Zai ba ta haƙuri don dai a zauna lafiya, tunda ta ɗauki abun da zafiyar haka. "Saurare ni Ramla, kin ji? Please natsu, natsu, ki yi haƙuri. Na sani ban kyauta miki ba, amma don Allah ki yi haƙuri, kuma ki sani son ki ne ma ya kawo haka," ya faɗa da slow voice nasa. Janye jikinta ta yi ba tare da ta ce masa komai ba. Gefen bed ta zauna tana ci gaba da kukanta. Binta yana rarrashinta don kukan ma ba kaɗan yake ɗaga masa hankali ba. "Me kike so ne miki? Na goge laifina a gare ki." Nan ma shiru ta yi masa tana ci gaba da kukanta. Sai rarrashinta yake amma ta ƙi ta kula shi. Ita gani take ma daɗin baki ne kawai da ya zo ya yi mata, don ma wata buƙatar tasa da ya samu. Da ya samu ya biya shi kenan zai ci gaba da shan omo omo ɗin shi. Ai ba haka ba. Ba haka ka zauna da Anti Zainab ba. Zama kake tare da ita kana sake mata fuska, kana mata hira, kana ɗebe mata kewa saboda ta kai maka budurcin ta gidanka. Ni kuma da ka amsa tun daga waje, a ranar da aka kawo ni ba ka yi ɗauke na ba. Hasali ma haɗe min fuska kai tun da ka samu dai abin da kake so da ni tun gida. Ba ka ma damu da ni ba. Ba ka zama da ni ka ji damuwata. Ba ka ɗebe min kewa. Wannan duk so ne? Yanzu ma da abin da ya kawo ka shi yasa ma kake min daɗin baki. Da ka samu shikenan zaka watsar da ni kai tafiyarka. Oh Allah, shine abin da ya faɗa. Me zai gaya mata ma ta yarda da shi? Shi fa bai hakan ma don ya tozarci a gare ta ba, amma ta fahimce shi opposite. Gashi Babu ma bakin masa surutu, balle ma ya yi ta mata ma har ta fahimce shi. San ma baya son hayaniya, duk ta bi ta birkita masa tunani. Oh, ikon Allah. Ban iya tsari ba Ramla, kamar yadda ma ban iya ƙarya ba, ban iya tsari ba. Tabbas, a kanki na fara son mace, kuma ban so wata ba bayan ke kamar yadda nake son ki. Ki yadda da ni, ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Ke fa jini ta ce, kuma matata, please believe me. Shiru tai, tabbas ta san bai iya ƙarya ba, kuma ma ta san yana son ta. To amma maganar bai so wata ba bayan ta kamar ma yadda ya so ta ne, ba ta yadda da shi ba. Duk kuma za ta ƙaryata shi a kan shi, don son da ya nuna wa Anti Zainab ya fi nata. Jin ta yi shiru ya sa ya miƙe, "Ina zuwa yanzu," ya faɗa tare da fita. Kiran Zainab da ta yi ne ya tunna masa da saƙon da ta bayar ya bata. Duk da bai san me ke ciki ba, ya ji ya kamata ma ya bata a yanzu, tunda dama cewa ta idan sun tare. Tana nan inda ya barta, sun koya waye har suna jin numfashin junansu. Gashi Zainab ta ce na baki. Ya miƙa mata takarda tare da zuba mata idanuwa yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Ɗagowa ta suna haɗa ido ta saurin ɗauke nata, jiki a sanye ta amsa. Ficewa ya yi, ita kuma ta warware takarda ta fara karantawa kamar haka. Zuwa gare ki antina kuma ƙanwata Ramla. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ya ke Fatima ‘yar ma'aiki, zan iya baki komai a nan duniya, amma ki sani ba zan iya amfanar da ke da komai a lahira ba. Aikinki ne kaɗai zai cece ki da rahamar Ubangiji. Idan har manzon Allah zai faɗi haka akan mafi soyuwa a gare shi a cikin ‘ya'yansa, to ina mu, ina kuma ga mu gama garin mutane. Ina kuma masu takama da ilimi, arziki, daraja, kima, muƙami, babanta ko baban shi. Na san dai ta san ko da wasa, ya san ko da wasa ba za ta kimanta fiyayyen halitta ba da su. To ko idan har hakan ne, mu sani iyayenmu ba za su iya ceto mu da komai ba, aikinmu ne kaɗai dai zai cece mu. Don ma haka mu dage mu gyara gobenmu, Allah ya sa mu dace da rahamarsa ranar gobe kiyama. Ina rubuta miki wannan wasiƙar ne a daidai lokacin da nake tunanin zan bar duniya. Ina mai roƙonki da haɗa abin da zan haifa da sauran yaran da za ku haifa nan gaba. Na san za ki iya don na yarda da kyakkyawar zuciyarki. Sannan ina mai neman afuwarki akan ki yafe mini duka laifukan ma da na yi miki, both known and unknown. By me size, baki min komai ba, face ma alkhairi. Idan ma kin yi, na yafe miki har ga Allah. A tare na same ki da Dr. Majid, gashi zan bar ku tare. Dama Allah ya kaddara sai mun zauna ne a sanadiyan wannan don koyarwan Ubangijinmu ya fi mu sanin dalilinsa na tsara haka. Wataƙil ya san dakta ba zai iya adalci a tsakankaninmu ba idan ma kika tare, duk da ɗimbin kyawun halinsa da adalcinsa. Ramla, yayanki mutumin kirki ne mai adalci, duk da kin zama tauraruwa a cikin zuciyarsa. Bai hana ya bani wani fili a rayuwarsa ba, ya bani kulawa da soyayya da mata dubu suka rasa a wannan zamani yayin zaman aure. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, bai tauye mu da komai ba. Ramla bai tauye min komai ba. Bayan mami babu abin da yayanki yake so a rayuwa sama da ke. Duk wani motsi da bugun zuciyarsa da ke yake yin sa. Na sha jin kishinki lokuta da dama, amma ina yi tunani, idan na zurfafa tunanina sai in ga ba daidai ba ne. Saboda ya yi min karamci bai kamata ma na ji haushin abu mafi soyuwa a gare shi ba. Wallahi Ramla, tun da nake a cikin rayuwa ban taɓa ganin soyayya irin wacce yayanki ke miki ba. Ana yi wa wani ita ban taɓa gani ba. Ramla, kin dace da masoyi na gaskiya. Ki daure ki nuna masa soyayya a zaman ku. Ki tarairaye shi da dukkanin kulawa, ki yi haƙuri da buƙatarsa, ki daure ki jure. Ina da tabbacin za ku yi zama mafiya kyau a rayuwar aurenku. Ina yi muku fatar alkhairi a zamanku. Ina roƙon Allah ya kawar da fitina da shaiɗan a ciki. Wishing the most blessing, peaceful marriage life. Your sister Zainab Salis. Hawaye ne wani na bin wani ke sauka a idanuwanta. Jikewa take gaba ɗaya, ta bi ta jike takardar.
Da wani duka hannayenta biyu ta riƙe. Ni ma na yi kishi da ke sosai, Aunty Zee. Na ɗauka ma kin ƙwace min yaya Abdul, ashe ma ba haka abun yake ba. Na yafe miki, Aunty Zee, ba ki min komai ba, kuma insha Allah ba zan taɓa bambanta Jiniyo da ɗan da zan haifa ba. Ina son shi, so ne na gaske. Allah ya kai haske a cikin kabarinki. Allah Ubangiji ya sada mu a aljannarsa maɗaukakiya don rahamarsa. Missing you so much, Aunty Zee. Duk cikin kuka take magana, cike da nadamar abubuwan da ta ma Dr. Majid. Ta san komai ya faru laifinta, don ita ta ja hankalinsa, kuma ta san yana son ta tun kafin ma ta zama a bar so. To yanzu ta ina ma za ta fara ba shi haƙuri? Ta ya za ta fara? Turo ƙofa aka yi, ganin tana hawaye ya zo da sauri tare da rungumo ta yana bubbuga bayanta. Mamaki ne ya kama shi ganin bata ture shi ba, sai ma ƙara lafewa da ta yi a jikinsa. Bai gama mamaki bai ci ta zagaye shi da dukkanin hannayenta ta rungumo shi. Please yaya, sorry for everything. I totally misunderstanding you. Please forgive me. Shh. You don't nothing wrong. Ya katse ta tare da ɗora yatsansa akan lip nata. Bude baki ta yi za ta yi magana, kafin ta ce wani abu har ma ya haɗe bakinsu guri ɗaya. Cikin wani irin salo yake kissing nata, ita ma warewa ta tana taya shi. Sun kai kimanin mintuna 10 a haka, sannan ya fara zare bakinsa yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Idanuwansu su gaba ɗaya sun canza launi zuwa ja. Ita kuma sun koyar da kanta ta cike da jin kunya bayan haka. Miƙar da ita ya tare da ɗaukar ta kamar ma wata baby doll. Bai sauke ta ko ina ba sai toilet, da kansa ya yi mata alwala shi ma ya, sannan ya sake ɗauko ta ya dire ta tare da shimfiɗa musu darduma. Sif ya buɗe ya ɗauko mata wani zani da hijabinta. Ita dai binsa kawai take da kallo tana sauraron mai zai ce. Turare ya ɗauko zai fesa. A'a, kar ka saka, ta ce. Murmushi kawai ya yi tare da miƙa mata. Ita ma murmushin ta yi masa, wanda rabon da ya gama irin haka akan fuskar har ya mamanta ranan. Na fa yi sallah na, ta ce cikin siririyar muryarta. Kashe mata ido ɗaya yana smiling, yana wani special. Ya ce, wannan ai special ce irin ta ma'aurata wacce ma ba mu samu damar yi ba, za mu yi ƙara'i. Turo baki ta kamar ma wata yarinya, cikin wasa ya sa yatsarsa ya buga bakinta kaɗan. Come on baby, muna da abubuwa da a gabanmu masu yawa, ga time ma na tafiya. Ɗaura zanin ta yi tare da saka hijab ɗinta tare da ta ce masa komai. Shigewa gaba ya yi tare da jansu, raka'a biyu suka yi kamar yadda sunna ta tanadar, sannan ya dafa kanta ya shigo kwararo musu addu'a cikin harshen Larabci da kuma Hausa duka dai. Sai da ya tsawon mintuna 30 yana addu'an, miƙar da ita sannan ya naɗe da tare da cire mata hijab ɗin da kansa da zanin ya ninninke. Gefen bed ya zaunar da ita sannan ya zauna shi ma. Kama hannunta ya ce, na gode wa Allah da ya nuna min wannan ranar da muka samu fahimtar juna. Zan yi marking nata cikin ranaku masu girma bayan first night namu. Sannan na yi alkawarin zan kula da ke, zan tarairaye ki, zan zamo bango abun jinginawarki, zan kare mutuncinki, zan riƙe amanarki har abada. Fatar za ki haƙuri da ni da kuskure na idan ma na yi miki. Ina yi mana fatar zaman lafiya mai ɗorewa a cikin rayuwarmu. Matse hannuwansa ta cikin nata, insha Allah za ka same ni mai biyayya a gare ka. Ta kowane fanni zan iya bakin ƙoƙarina, Allah Ubangiji ya ba mu alkhairi mai ɗorewa a zamanmu. Lumshe ido ya yi, wani daɗi na ratsa shi yana feeling special, sannan ya ce, amin uwar gidana. One minute. Ya faɗa tare da miƙewa ya bar ɗakin. Filet ya dawo da shi a hannunsa, kayan ci ne masu kyau a ciki, da zafinsu sun ji albasa da tumatar da ya ji sai ƙamshi ke tashi a cikin kayan ciki. Aiko diyar babba, tuni ma yawu ya tsinke. Tebur ya janyo ya girki a gabanta tare da buɗe musu fridge. Ya ɗauko fresh milk, stool ɗin mirror ya janyo ya zauna yana fuskantar ta. Bismillah, ya ce tare da ɗaukar ɗaya yanka zuwa bakinta. Ita ma ɗauka ta yi ta bashi. A haka dai suka ciyar da junansu cike da salon ƙauna, wanda ni ba zan iya ci gaba da karanto muku irin wannan ciye da ƙauna abin nan da kun san dai abin da zai faru kuma ai a ci gaba wurin cin abincin ba sai na ci gaba da faɗa ba. Ɗauke plate ɗin yayi ya kai kicin, ita kuma toilet ta shiga ta yi brush tare da hayewa kan bed. Ɗakinsa ya wuce ya yi brush shi ma, sannan ya dawo ɗakin ta. Kashe wutar ya bar deep one, sannan ya bi ta kan bed ɗin kusa da ita ya kwanta tare da leƙa fuskarta. Likimo ta ya sani, murmushi ya yi mai sauti tare da janyo ta zuwa jikinsa. A nan suka shige wata duniya mai wuyar fassarawa. Romancing juna suke ba sassautawa duk da ranta fal tsoro. Kasa daurewa ta yi, please I am scared. Kamun ya samu kamin A sannu don Allah kaji. Cikin kasalalle murya ya ce, "Feel free baby, ba za ki ji zafi ba wannan karan, an zan bi ki ma a sannu, ki saki jikinki kawai." Za a yi wancan abun ne. Tun daga ranar zaman lafiya yawan tsakankanin su, soyayya suke kamar masu cinye junansu, ga kulawa da tarairaya da take samu a wurinsa kamar wata sarauniya. Lallai a yanzu ta ƙara yadda da babu kowa a zuciyar Abdul sai ita. Nata ita kaɗai ce, komai tare suke tun daga kullum suna manne da juna suna soyewa. Da ta yi ɗan motsi kaɗan, menene, me ya faru, ombon ne koko? Duk ya biya rikice yana tambayanta. Haka idan hospital yake yana makale da waya suna hira har dawa gida. Baya jin shakkar nuna mata soyayya a gaban kowa, ko gidan mami ma suka je baya jin ma kunyar nuna mata ƙauna da tarairayarta, sai ita yake bari da kunya. Tuni ma suka dawo da Jino gurinsu inda suke nan da nan da shi. Ramla kuwa ta haɗa ƙiba abunta ta ƙara haske. Abdul sai tsokana ta yake wai ta zama ma antinsa yanzu tunda dai ta fi shi ƙiba. Haɗe fuska take kamar yarinya in ya tsokane ta. Jino kuwa sai dai yayi ta yi musu dariya yana ce mata, "Ma, ma, ma ta dawo yarinya, ma, ma ta dawo yarinya." Sanda iya hari ma ta farfaɗo babu ma abin da take faɗi sai, "Kai mini rai Jauro, kar ka kashe ni, wayyo Allah, kai mini rai." Sai tambayan ta ake me ma ya haɗa ta da Jauro, me ya kai ta jeji, amma bata amsa ba, sai kuka take tana roƙon Jauro ya mata rai. Tsawon watan su 3 a asibiti sannan Ardo ya ce a dawo gida tunda dai da raunuka sun yi ma sauƙi yanzu kan a yi maganin kariyar kamun nan. Abun tausayi iya hari duk ta bi ta je mai ta lalace, dama can ya muke. Kullum cikin kuka take tana faɗin a kira mata Ramla, idan ma aka tambaye ta me za ta mata sai ta yi ta kuka tana ita dai a kawo mata Laure. Hinde kuwa likafa ya ci gaba dan yanzu ta bar ƙauyen gaba ɗaya ta bi wani saurayin ta birni, wai iya hari ta dame ta da ɗoyi a gida. Da yake ba a yi mata wanka sai dai a goge mata jiki kawai, wanda shi ma Shatu ce ke yi kullum tana gida tun safe sai dare take komawa gidanta. Da yake mijinta bai da matsala. Lanti kam sai ta yi sati ma bata zo ba, kuma ma ko zuwan ta yi sai dai ta kame gefe tana mata sannu, ko inda take ma bata zuwa wai ɗoyi take yi, kuma a dalilinta ta sa ‘yarta ta gudu saboda azabar ɗoyi. Arɗo ma zuwa yanzu tausaya mata yake sosai ganin yadda ma duniya gaba ɗaya ta bi ta juya mata baya. Gashi har yanzu ta ƙi faɗar meye ma ya kai ta jeji, amma ya fi kyautata zaton ba alkhairi ba ne. Ga shanunta ma ya nema ya rasa, an yi juyin duniya ta ƙi faɗin ma inda ta kai su. Kullum sai dai kuka, daga an tambaye ta yana so ya je Kaduna ya gano la. Sai dai ciwon hari ya hana shi tafiya, sai dai ciwon iya hari ne ya hana shi tafiya. Sai kashe kuɗi ake mata amma kamar ma ana ƙara mata ciwo, ciwo ya ƙi warkewa. Watanni 3 da tarewarsu, lokacin cikinta na wata 4 aka fara bikin Nihal su Ramla. An dage sai hidima ake, kullum gidan mami take wuni sai dare Abdul ke ɗaukar su, da sassafe kuma zai sauke su. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ma tana da ciki don duk alamomi sun bayyana, duk da dai bai fito ba, a ɓoye yake a kirjinta da kuma hips ɗinta, wurin ya shiga ya ɓuɓɓuya. Aiko tana shan tsiya ga su Sade ma wacce ma ita ma saura 2 months bikinta. Amal ma an saka mata rana ita da Ismail cousin ɗin Abdul. Aiko tana shan tsiya. Ga su Sadi ma wacce ita ma saura 2 months bikinta. Amal ma an saka mata rana ita da Ismail cousin ɗin Abdul. Ku yi abin ku ba daɗin dai duk kuna ma hanya kuma. Sannan ta kalli Nihal, hehe ke sisto ki ma daina biye su don saura ma kiris ki jona ne ke kam, ta faɗa tana dariyan harara. Harara Nihal ta aika mata ba tare da ta ce mata komai ba, don tun da satin bikin ya kama ta sha jinin jikinta, ganin rawan kan ya Hakim ya sai ƙara ƙaruwa yake a kanta, shikenan hankalinta ya tashi. Mutanen Bese da na Argungu duk sun iso gida, masha Allah ya cika sai hidima ake. Abdul ya taho dukansu a falo ya same su har da su Inna. Oh ni Habiba, kai dai kan ka zama bai ta zaizai wallahi, to wuce wuce yau ba inda za ta. Wani malalacin smiling yi. In ma da abin da ya fi haka ma ki faɗa na yadda, amma babu abin da zai hana ni tafiya da ita yanzu.
Ya ce yana dialing namban nata, ganin ma bata gurin. Turo baki ta yi ganin ma kiran nashi, dariya Sade ta yi. "'Yan matan gidan Dr. Majid, ya dai?" Harara ta jefa mata tare da kai mata doka. Dariya ta ƙare har da ma kashe mata ido ɗaya. Amal kuwa dafa ta ta yi. "Manta su sisi, je ki gani ko ma zai bar ki ɗin, ki je kin ji ko?" Mayafinta ta zara kawai tana fatar Allah dai ya sa ya barta ta kwana, don tana so su kai ƙarshen shirye-shiryen Fresh Day da za su yi gobe. Gashi suna tsaka ma da taɗi ma ya katse su. Bata bi ta kan innan da ke mata tsiya ba, wucewa ta yi abunta harabar gida. Saman motar ta hango shi, shi da Jiniyo suna firansu. Tana isowa ya dira yana mata murmushi, nan nashi ma mai sanyi. Mayar masa martani ta yi ita ma tare tambayarsa ofis. Ansawa yana tambayanta gajiyan hidima da ombon. Buɗe mata murfin yayi kamar ma yadda ma ya saba, sai dai a maimakon ma ta shiga sai riƙe murfin ta yi tana kallon sa da pity face ɗinta. "Please yaya. 104." Ido ya zuba mata. "Oya, sit it all ears. Dan Allah ka bar mu mu kwana a nan kaji, yau kaga ba mu gama ma tsara event ɗin gobe ba. Ka taho." Jiniyo jin me take faɗa yasa ya tsalle, "Yauwa ma, ni ma ina son mu kwana gidan mami." Harara ya watsa ma Jiniyo, tuni ma ya tsit sannan ya lafe jikinta. Ido kawai ya zuba mata, bai ce masa komai ba. "Please yaya, yau ɗaya kawai. Kaga Jiniyo ma fa na so." "A'a baby, ni da Umbun ba ma so." Ya faɗa da shafa cikinta. Duk da ranta ya so ta tsaya, amma ba yadda za ta yi tunda dai har ya ce ma a'a, to haƙura kawai, don ma ba su saba musu ba tsakaninsu. Kuma ma ta san ma yana ba ta dama sosai, to kawai dai bai kamata ma ta shiga haƙƙin shi ma ta ci gaba da roƙonsa ba. Fuskar ta babu yabo ba fallasa ta ce, "Shikenan, bari in ɗauko jakata." Shan gaban ta yi, "Fushi baby, please sorry, ban yi dan in ɓata ranki ba kin ji? Kin san ma ba zan iya barin ki a gida ba gun wani, ni kuma ma ina wani gu har ma tsawon kwana ɗaya ba in ba lalura ko wani abu ba." Gani yadda ya maraice mata yasa ta saki fuskar ta har da ma murmushi. "I'm okay yaya, jaka kawai fa zan ɗauka. I understand you." Duk da haka bai batta ta je ba, wai kada ma ta wahala. Sai Nihal ya kira ya ce ta ba Abdul ya kawo musu. Ita dai sai kallonsa take. Wannan ƙauna da yaya ke mata, anya ma ana yi wa wata mace irin shi kuwa? Haka aka yi bikin Nihal aka gama, ta tare gidan masoyinta da ke unguwar Dosa. Shi ma cikin hospital ɗin Abdul ya yi nashi ginin, don shi ma dai a nan dai zai zauna. Inda hakan ya yi wa Ramla daɗi sosai, Sisto ta dawo kusa da ita. Sun dai bar mama mai kewa yanzu daga ita sai sosuna. Kullum idan mazajensu sun fita za su haɗu gida ɗaya su yi tafirarsu. Girki ma tare suke, sai dai kawai dai wacce ma ba gidanta aka yi ba ta zuba a flask ta kai nata gidan. Ba za su rabu ba sai dare don ma bacci, don ko mazajensu sun dawo sai dai su zauna a yi da su. Da yake har yanzu ba a yi launch ɗin buɗe hospital ɗin ta Abdul ɗin ba. Burin abokan ya cika na zama guri ɗaya da iyalansu, wanda tun suna school suke da wannan burin. Jiniyo kam ya zama ɗan gata, kowa nan da nan ake da shi, shalelen fa da ma da anti da uncle. Lokacin da Abdul ya yi mata scanning ya kasa gane abin da ke ciki, ya biya dunkule guri ɗaya, amma nauyinsa da girmansa ya fi ƙarfin watanninsa, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba, sai dai fa dole ya ɓoye idan ma gudun tayar mata da hankali. Searching ya shiga, nan ya gane akwai twins masu dunkulewa su zama abu ɗaya, inda kyamara ma ba zai iya ma rabe su sai a ɗauka ɗaya ba. Sai dai ya ɗauki abu ɗaya. Nan hankalin ya ɗan kwanta, yana jin farin ciki idan suka kasance twins, sai dai fa yana tausaya mata haihuwar fari. Amma ai yana nan zai kuma bata dukkanin kulawar da ta dace. Cikinta na watanni 6 aka yi bikin Sadi da Uncle Lukman ɗinta. Zuwa yanzu cikin Ramla ya fito sosai, duk ƙibar da ta yi ta rage. Ga nauyin tsiya da cikin ke mata, da ƙyar ta yi performance a bikin Sadi. Abdul ma dan ya san matsayin Sadi ne a gurinta da irin kulawarta gare su, da ma ba zai barta ta je mata ba. Mami ma ganin yadda cikin yayi ta tausaya mata, sai dai fa ganin yadda Abdul ke bata kulawa ga kuma Nihal kusa ya sa hankalinta kwantawa, sai dai fa duk da haka bayan 'yan kwana 2 tana zagayowa ta zo ta duba su. Ardo ma da ya zo ganin halin da take ciki ya sa ya ki gaya mata ciwon hare. Duk da ciwon nata babu sauƙi, kullum sai karuwa yake, ga kullum kuka take tana kiran a kawo mata Ramla. Babbar magana. To, masu saurare, a nan gurin za mu dakata.
Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 18.